Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi. Bismillah. Godiya ga Allah subhanahu wataala. A'a, mara mara. Amarsa ta ango mai daɗin tuwo. Allah mun gode maka. Godiya ga Allah da ya ba da iko aka yi aure tare da angon da ba shi da kosisi. Gaskiya maraba abin da zan ce da ke sai godiya. A irin wannan marar samun mace kamar ki da wahala. Mutum fakiri gundume mai amma aka yarda a aure shi ba shi da komai. Aikin yi komai gaskiya.
Haka Allah yake ikon shi ai. Tunda shi yake azarta talautacce ya koma mai arziki, ba ruwan shi ba tare da wani hisabi ba.
To abin da nake fata shine za a ci gaba da haƙuri da ni a yanda aka same ni kafin al'amura su warware, ko ba haka ba?
Ba komai, ba komai mai sirri.
Sosai. To kin ga dai da abubuwa dai an yi su yanda al'amura suka zo gashi da yanda suke dai komai dai ya wuce. To dan abin da ya rage min sai na ce to ai ba amarya aka ba. Ko Ko ba haka ba? Shi ne dan siyo miki yan abubuwa inda dai za a dan samu dai a dan taba. Dan ba a zauna kwana ba abin nan ba ko ba ka ba aljihu haka ne ba ta tas nace, amma dai abubuwa za a siyo su masu amfani. In Allah ya da wanda za su yi mana amfani.
Na sarki suka jin ne kenan.
Kin ga dai nan gyaɗa ce, ga ta nan mai marau ce. Ga wani biredi na siya, yunwa ce ta ishe ni sai na dan fara ci kuma dai, amma dai tunda dai gashi nan dai kiris na nan kwarake ne wannan raken baki ji zaki ba. Haba.
To ni da nake tunanin in ga kaza, Siraja, ya zan yi in ga gyaɗa da rake har da wani guntun biredi ga wani fiye wata, sai ka ce yar yunwa.
Ba haka ba ne, kin ga har da fiye wata in na to miki da su.
A'a Siraja, da Allah ka daina mu wannan wasa. Ba na son irin wannan wasa. Kai ka san da kaza kuwa, balle a ce na san cewa haƙƙina ne da za a kama ranar aure na.
Wato ni fa dama an gaya min an ce akwai ki da wasa, to dan Allah da Annabi mai ɗaukar na fi son ki murmurji a bannan.
Kaga Siraja, idan na ci wannan ka canja min suna. Ni za ka kawo gyaɗa da rake da biredi da fiyota tun daga yar yunwa? To tun wuri wallahi tun dare bai ba, a'a ni tun kafin in fara ɗaga murya ma bari mai da ka je kawai ka kawo min wannan ne.
Idan kika haɗa gyaɗa da rake dukkanin su waɗannan babu wani abu wanda ba mai amfani ba. Tunda ba Allah bai hore mana abin da za a siyo su abubuwan ba, a zauna haka ba shi da fa'ida. Shi yasa kika ga na yi miki wannan guzurin. Sai in ɓaɓɓare ta, ina ɓare miki ina bushewa, kina ci in miki kirarin ta.
Lalle.
Gyaɗa mai sihiri a ɓara a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a
Dan Allah ka min shiru, ka min shiru. Kana ɗaukan abin kamar wasa ko? Ba wasa nake ba wallahi. Wallahi wallahi ba wasa nake ba. Ya za ka kawo min gyaɗa? Amarya, a kama amarya in je in yi ƙunshi, a mun dilka, a mun halawa, a mun dukuna a gidanmu. Ba abin da ka tsinana, sannan ka kazar da zaka kawo wa amaryarka na aure ya gagara? Ya gagara?
maraƙi. Maraƙi sai ki ci gaba ɗaya abin da yake aljihuna fa na kike na so miki gyaɗan nan ko mai kyau ce, na san ta tana da daɗi, ke kanki dan biki ɗanɗana ta ba ne, dan Allah da ana magana magana. Ya a daren tarewar mu fara bala'i, mutane suna jin mu.
Kaga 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 kaga, da Allah dan dakata Sirajo, dan dakata malam Sirajo, ka je ka nemo min kaza. Ai lokaci bai kure ba yanzu. Kaza ba zai gagara samu. Ka je ka nemo min kaza ka min na amarci.
To idan ina da kuɗin kazan nan zan zo miki ba ita ne? Yanzu kaza ce matsalar mu da ke? Da abin da kika yi sai akan kaza kawai za a riƙa samun matsala. Dan Allah ki sassauta abin nan dan Allah.
Ba zan sassauta ba. Ba zan sassauta ba, ka tashi ka je ka nemo min kaza. Ba ka da abokai ne ko ba ka da ƴan uwa ne? Ba ka da wanda za su baka kuɗin da za ka siyo kaza ne? Na ɗaga miliyan, na ɗaga, a kawo min kaza.
Dare mahutar bawa, haba maraƙi siya.
Mu da hutan ba ka kawo kaza in ci sai in huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haba maraƙi siya.
Ya za ka aure ni ka haɗa da wani gyaɗa tsabar rainin hankali. Gyaɗa, rake, biredi.
To ba gyaɗa ba ce, ga rake ga biredi, dukkanin su waɗannan abubuwa wasu ingredient ne da suke haɓaka garkuwar jikin mutum. Na ne a ciki dan ban kawo miki kaza ba tsakani da Allah maraƙi siya.
Sai aka ce ka haɗa ni da guntaye, sannan gyaɗa amaro mai ɓawo, sannan rake, kalli irin raken. Ba ma irin na le kaga.
Ni fa zan iya ɓaɓɓare miki su cin gani ba matsala ta ba ne. In riƙa ɓare miki rake nan, in yana abin nan kina sha, in ɓaɓɓare miki rake ina baki duk ba matsala.
Ye dama kanka ka siyo wa.
To an ke ce
Kanka ka siyo wa. Wanda dama ka shanye. Wallahi wallahi wanda ka shanye raken ka Siraja. Ba abin da zan yi da raken ka da wani gyaɗan ka da wannan. Ka tashi ka je tun lokaci bai ƙure ba ka nemi kaza. Kasuwa.
lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka ga komi ba. Wallahi wallahi. Ka je, ai kana da abokai. Kana da waɗanda zaka iya ranta. Kai wannan ɗinkin a jikinka, ni me yasa baka ɗinka ba? Wannan fa uwar da ta haife ni da ta ɗiga mu a gidan mu aka kawo min shi. Ko ka haɗa da shi ne?
To ni shekara ta nawa da ɗinka wannan? Tun aure na fara da shi na tare. Shi ne yanzu nan kuma na ajiye sai yanzu na zo na saki. Inna lillahi
Ruwanka wannan kuma ganin ka gane wanka, amma ai ka san ka adana shi wannan. Ka je ka nemo min kaza. Ka je ka nemo min kaza. Budurwar kaza.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kosasshiya.
A maraƙi siya.
To, a lalle.
An daure.
Ina ne?
Yanzu Lami, dan Allah dan Annabi, me ya haka?
Ma'azu, me nai?
Ba ma ki san me kika yi ba? Yanzu wannan abin da kike yi, dan Allah, na mace mai hankali ne? Yanzu mace mai hankali za ta yi abin da kike yi?
Haba Ma'azu, ji fa ne fa ana ta hayaniya fa ana ta surutu fa. Shine fa na tsaya fa in ji me yake faruwa saboda ba zai yi in tsaya gidan haya ba ban san me ke faruwa.
To gayyatar ki aka yi? Yanzu ki je har jikin windo ɗinsu kina kin saurara, kina saurarar abin da ake yi. Me yana ki a ciki?
To kai me yasa ka leƙa ka gani har ka kalla? Yanzu in wani abu aka zo ya faru a cikin gidan nan aka neme mu, me za mu ce?
Muna kwance fa a ɗaki kika ce min za ki zagaya. Ni kuma na ga lokacin da ya kamata ki dawo yayi, na ga ban dawo ba ki dawo ba. Ba dole hankali na ya tashi ba? Wannan dalilin yasa na leƙo in gani shin me yake faruwa. Kuma kawai na leƙa sai in ganki kina Kin zira musu ido kina kallon me yake faruwa? Ba na son haka. Kin ga kar ki gaya min komai, kar ki gaya min komai, ba na so.
Ni dai a'a, wai in faɗa.
Wallahi ba na so, na gaya miki raina ya ɓaci akan wannan ɗabi'ar taki.
O ba za ka tsaya ka ji me yake faruwa ba?
Ba zan ji ba, ba na son in ji.
Ka tsaya in faɗa maka abin da na ji.
Kin ga wuce ki je ki kwanta.
Ai, wallahi.
Ki wuce ki je ki kwanta na ce.
Shikenan tunda ka ƙi, amma tana cikin tashin hankali.
Kawai dan dole sai an tona min asiri za ki zo kina nuna halayya da ɗabi'u munana. Su kike yi kawai a dinga ɗaukan mu sakarkaru ne, ba mu san me muke yi ba.
Ma'am, ka ga malam. Na ga har za ka kama hanya ka fita ne. Ka ga abin da ka min jiya yau ba zan ɗauke shi ba.
Mara?
Ka ga a jamaran nan a gefe kira ni da maraƙisiya ta. Maraƙisiya sunana. Ehe. So nake dama in maka tuni akan abin da ka min jiya yau fa ba zan ɗauka ba. Ka gane ko? Dan ba yanda za a kawo amarya gidan mijinta a ce ba kaji. Ka zo ka ajiye ni ba kaza ba wani nama ko irin ƴan shilan nan kai tunanin za ka kawo min a shiru babu.
Malam, wake mara sunan na ma kin manta kike buga min malam?
Kaga kar ka ƙara ce min wani mara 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 mara, duk wannan maran na yaudara ne, sannan ni ba za ka ƙara yaudara na da wannan maran ba. Ka kira da maraƙisiya na, maraƙisiya ta aka samu maraƙisiya, in ka manta in tuna ma maraƙisiya ka kira ni da haka. A kan me? Sai ka ce wani wannan abin kamar ma ni duk laifina ne. In ba laifina ba ta ya na cire maka lefe na rage ma, na zo na cire maka kuɗin aure na rage maka, komi duk na maka da sauƙi. Ƙarewa gidan ma da kake ciki ana ba kowace ɗaki ɗaya, amma mu ciki da falo aka ba mu kuma a 45,000 duk saboda ni. Amma ya za a kaza ya gagara, kazan da zaka wa Amurka ya gagara.
Wai mara isa na wace irin masifa ce kwana muka tsaye kina ta min jawabi akan kazan nan, wai a sunnonin aure da shika-shikansa kaza ita mace ce a ciki.
Sunna ce fa.
Sunna a ina ta zama sunna?
A umma ba sunna bace, ina son cin kaza. A kamun kaza ba wanda ya ƙi daɗi. A to a gidanmu ma ci nake, sai nan zo gidan miji ne za a ce shiru. Shiru.
To ke ba gidan in ta ƙwallon ta koki ba uwar maita, ke ba uban da uwar maita ba, tsakani da Allah ke kaza kaza ai ta magana abu guda ɗaya bayan kin san duk dalilan da suka sa ba sai kazan nan ba.
Duk da ɗagun kafan da na maka baka gani ba kenan. Duk irin kara da kawaici da alkunyan da na maka baka gani ba kenan. To tun da haka ne ba wannan na janye, wallahi azum sai ka kazan nan yau.
Wai ni na rasa gane dalilin nan maraƙisiya, duk bayanin duniyar nan ba da ban miki shi ba, kuma da sanyin safiya tsakani da Allah mutane da mutane a gidan nan kin yi min da daddare na ki bacci ban sa yanzu fa na fita sai dai in yi bacci a ƙarƙashin bishiya ko a kan benci saboda rama baccin da ban yi ba da daddare.
Na rantse da Allah ba.
Kuma kin kuma tare ni.
Na ma karan da zan iya na je geji. Har uwa ta fa ka zaga. A gaba na ka ce mata yar iska uwar da ta haifa.
Da na zagi uwarki ni ba ta zagi wata ba, zai da ta zage ni na ai shine dalilin da yasa.
Okay, amma har kai ita zaka da
Ai dai wannan dai maganar da ta wuce. Tunda dai bala'in ki akan kaza ne, in Allah yadda zan fita ko jariri aka samu a babbake ta aka miki da in huta.
A'a, kar ka kuskura ka kamun jinjira kaza. Kaza mai girma, mai tsoka tsoka. A kamun ita, daman da ita ne na tashi. Kana kallo na ka san kiwon kajin ne. Amma to akan me daga zuwa na amarci ma ya gagara. Ai wallahi ka ban kunya Saraju. Saraju ka ban kunya.
Salamu alaikum.
Eh. Haka kawai. Amma ya ga wani sai ka ce wata wannan daga ma alkunya kaza kaza wannan ya gagara, kazan da za ka wa matarka ta ci. Kuma ka zo za ka ishan da magana mara. Mara.
Salamu alaikum, Atine?
Lami, lafiya na ganki da sassafe a ƙofar ɗakina?
Lafiya ƙalau Antine. In gaya miki labari na zo miki da shi da ɗumi-ɗuminsa.
To fa.
Wai jiya kin ji me ya faru a cikin gidan nan kuwa?
Ban san me ya faru ba.
Ah, kina nufin duk gwagwarmayan duk abin da aka yi a cikin gidan nan baki sani ba kenan?
Wai shin ke ba kya bacci ne?
Haba dai Lami, bacci ana zaune lafiya. Ai gara ka tsaya ka gani abin da komai da komai, duk abin da za a yi shi kan idonka. Yaushe zan yi bacci a yi bani? Wani irin bacci ma kike? Wannan baccin duk hayaniya. To.
To bari in baki labarin taƙaice miki labari. Jiya ina ji waɗannan baƙin da suka zo. Sabon aure ne. Amarya ce da mijinta. Daren farko bai kawo mata kazan amarci ba. Ke ko kin ji yadda take ta masifa, take ta ɗaga jijiyan wuya.
To fa.
Tashin hankali.
Kazan ne bai kawo mata ba?
Na ma fa ƙoƙarin ta fa, don wallahi ni ne a daren nan sai ya fita ya je ya nemo. To,
Kin gani ba ruwana, don ni ba zan ce komai ba.
eh to, eh ke kan dole ki ce haka, ai na ruwa ba zai zagi gada ba ko?
Kin san na ruwa ba zai zaki gada ba. To don haka ba abin da zan ce ne.
To ni ai ban ma da kowa a ruwan, amma ku ruwa ai kullum kuna cikin sa, yanzu za ki ga kenan. Yanzu dai ba shi ba. Yanzu mu je sai mu gaishe ta, kin ga kar ta fito ba mu je muka gaishe ta ba ko?
A kan me?
Ban gane akan me ba, hakkin maƙwabtaka, an kawo sabon aure amarya ba za mu je mu kai mata ziyara ba. Uwar mu.
A'a wallahi ki je dai ke, amma ni in ta fito ma gaisa fa.
Ki ba ki je ba?
A'a.
Haba haba Atine.
Lami ki dai je, amma me za ki duba?
Wai ɗan abun nan ɗin.
Me kenan?
Shikenan dai ba komai, ni bari in je in gaishe ta tunda ke ba za ki je ba.
To ki je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu? A ba baƙuwa ba ce ba dai gida ce ba. Wallahi. Kin gani ga can ɗakina? Ni ce wanda muke zaune a cikin gidan nan, sannan kuma a can ɗakin akwai wata amarya.
Oh, Allah sarki.
To shine na ce na ji mun yi baƙi, bari in zo in kawo miki gaisuwa kar ki fito ba mu zo ba, ba mu zo muka gaishe ki ba, na ce bari in zo ni.
Ina sarki, kin kyauta. Na gode.
To ba komai, Allah ya sanya alkhairi. So dama ina so in faɗa miki, kin san halin zaman rayuwa, kin ga kuma gidan haya. Dole za ka haɗu da mutane kala-kala. To yanzu kin shigo kai tsaye baki san ya gidan yake ba, nace bari in ɗan faɗa miki wasu abu daga ciki kaɗan kar ki fita ki ga wani abu ki ji tsoro ko kuma ki razana.
Kin ga. To fa.
Kin ga dai wancan ɗakin wanda na ce miki akwai matan aure a ciki, to wallahi mijinta bugagge ne. Haka zai iya shigowa gidan nan a kowane lokaci a buge shaye-shaye.
To ni ta ina wannan abin ya shafa? Me ruwana da buguwan shi?
Ai ina faɗa miki ne saboda ki sani ne, saboda zai iya shigowa ƙofanki a buɗe a nan ɗakin. Zai iya ganin ki a waje ma yayi tunanin matarsa ce.
Da Allah ɗan dakata mana. Ya ke kawo min zancen wani. Ina ruwana da shi? Ina ruwana da buguwarsa? Zaman sa nake koko.
Allah baki haƙuri, ni kin ga ba na son faɗa, ba na son tashin hankali. Ni kan jiya, amma dai akwai mara lafiya a gidan nan ne ko kuma wani ne ya ɗaga aljanu ko aljanunki ne dai haka dai suka tashi.
Ina ruwanki? Kika ce a cikin ɗakin nan ko? Ɗakin nan kika ji ko a ɗakin ki? Ɗakin nan na waye?
A'a to ai wannan nan ai ɗakin Delu mai sigari.
Kin ga, ki ɗan iya bakin ki da Allah. Ki kama kanki. Kin gane ai. Naga kaman munafurci ya miki katutu, ni kuma na tsani munafurci a tsarin rayuwa.
Eh to eh haka ne, ɗakin ki ne, amarya ce ke ko?
Amma dai kina kallon na kin san ba auren fara ba ko? Da Allah tashi ni.
Allah ya baki haƙuri.
Ni za a yi wa lalata? Za a yi wa lalata?
Ta, kin ji ko? Kin ji shi ya shigo kenan, ai dama na faɗa miki.
Ƙarya ne. Caca ƙarya ce. Kuɗin uban wani na zuba da za a yin zancen ta zancen ne.
Taso taso mu je ki buɗe.
To ai ni sai ina ji tsoro.
Taso mana ki gani. Ni so nake ki gani da idon.
Kuɗin uban wani na sa a idan akwai ɗan iskan da ya isa ya hana ni, Allah ya tsine. Sorry Atine.
Ya muka yi da kai?
Wasu ‘yan iska ne za su ɓata rai.
Dan sun ɓata mai rai sai ka je ka shawo kuma da rana tsaka?
Kin san in rai ya ɓaci sai an danne shi da ruwa.
Me yasa za ka dinga min haka?
Haba
Ka fi so ka dinga ganin ɓacin raina kenan ko?
my sweetheart, sorry, double sorry.
Ka juya mu tafi. Me kake kallo kuma?
Wata kyakkyawar muka samu. Ɓacin rai.
Yo giya kaɗan ma shi wannan mene baya sha.
Wai ita kaɗai ce ko? Two in one ne.
Ɗan Jummai. Ɗan Jummai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Jummai, magana nake maka.
Bari in tabbatar.
Ina za ka?
Kin da gani?
Sai ka ce akuya?
Ai wannan ya fi uwar akuya. To shi ne fa abin da nake gaya miki faɗa suke nan kike ganin kamar laifina. Ni shi yasa kin ga rayuwata a buɗe ne. Ba ruwana da munafurci. Ai matar tashi ma munafuka ce, saboda ɗazu cewa ne ta zo mu gaisa. Kina ga ko da ta fito ma ta mijinta ta yi, bata ma tsaya ta ga wace ce ke ba. To ki san zaman da zaki da su.
Ke dai ba kin zo ba? Sannan kin faɗa min waye wannan?
Ai kin ma gani da idonki. Ni dai kin ga yanzu shigewa zan yi ɗaki na, in kika ga kin abin da kika ɗauka, abin da kika rage ki kiyaye dai, ni dai na gudu.
Kin san me, amma ki gode wa Allah, Allah ya miki gulma. Na gode. Na gode. Kai muna furce ka. Wai daga kwana ɗaya? Daga kwana ɗaya? Ga ɗan giya, ga munafuka.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Ku zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Haka aka yi?
Da aka yi.
To ya na ganka hannu rabbana inna na amanna. Ina kaza?
Wai baraki sai. Wai ke ne matsalar ki ne?
Kamar ya me matsala ta? Matsala ta in ci kaza.
To in matsalar ki ci kaza da rana gade gade kwata kwata awa ranar da fita daga gidan.
A to in ka fita inda zaka da me zai sa ba zaka taho da kaza ba?
To kaza ni zan haifa? Ba zuwa ake aje a nemo ba?
Ba sayarwa ake ba, me yasa ba zaka siyo ba?
To uba ya bani kuɗin da
Ka je ka sata ma. In dai haka ne ka je ka sata ma.
Daga auren ki sai zama ɓarawo? Haka ake yi rayuwa yake? Ba ni da kuɗin ta kuma ki bari da dare mana ki ga in na ga ba kazar sai ki mu magana.
To baka shirya ba ka auro ni? Baka shirya ba ka auro ni? Da daddare aka ɗaura mana aure? Da zaka sa shi doka ko sunna ne shi ma da zaka ce lalle sai da daddare zan ci kaza. Me yasa ba zaka kawo min shi yanzu ba?
Amma duk abin da nake ciki kin fa kwa sani ai ko?
Ba abin da
Kika mun wace na ba shi haka kike?
Ai wallahi na fa haka. Sirajo, wallahi wallahi na fa haka.
Don wulakanci kawai kika sa na je dan banki na na fasa shi, na zo na auro ki, duk komai na suka zo suka kare, nawa na kashe?
A eh lalle dan adam butulu. Har magana za ka yi akan wani nawa ka kashe? Nawa ka kashe to? Kwata kwata ka kashe fiye 60,000 ne ko 70? Nawa ka kashe?
Iya gida 45,000 na kama.
45,000. A haka ma da sanayya ai gidan uwata ne. Ni a tunani na fa da sanin da na yi tunanin cewa Sirajan da na sani ina wani mai siraja mai siraja zai je ya kama min gida ne wanda za mu zauna da ni da shi. Ba wai ka zo ka haɗa ni da ƴan bala ja'u ba. In kasa sakewa da mijina ba. Mijin ma da gashi nan dai gashi nan dai. Daga jiya zuwa yau gashi nan dai gashi nan dai.
Saboda kawai ba da kuɗi ya na zama iska irin Duk wannan abin da ake yi kika tsana a gaba kika hura min wuta kika hana ni sakewa duk inda kuɗaɗe na suka naje na riƙa tattarowa ina ka miki.
Garanti.
Ce mun kike fa kenan da awara da algiragis da kantu sun ishe ki kamar mari ke baki da wani dogon buri a duniya amma gashi daga zuwa yanzu kina ta min bayanin kaza kajin nan da suke mugun tsada sun fike kai.
Inda ka kawo jiya yau zan ma magana ne? Inda a ce ka kawo shi jiya yau zan tanka ma ne? Ko zan kalle ka akan kaza?
Kuɗi nawa na tattara na je na biya?
Inda ba dan an tattara wannan gidan da aka ɗibar ragi ba, da ba a siyo miki ƙasar an kawo ba.
A gidan da aka ma rage. Wato wannan gidan ba a ma rage ba, na rantse da Allah sai na faɗa wa mama. Wallahi sai na gaya mata, sai dai ka nemi wani gida. Wallahi sai dai ka nemi wani. Gidan mama kake cewa ta maka rage ba? Ta baka ciki da falo a 45,000, kowane ɗaki tana ba da shi a 50,000 a yanda na ji. Amma ka cewa bata maka rage ba, to yayi. Ni dai kaza nake buƙata. Ya ma sunanka? Me ma sunanka?
Kar ma ki tuna.
Kaza nake buƙata.
Ke ba fara min ihu a kafa. Ba a min ihu a kafa.
Amma ka ihu! Amma ihu! Ba ka san ihu ka ki kawo da kaza?
Ke ni da kika ganin maza ma su kai magana na jibgi mutum su ba yake yi ko ba zai tashi ba.
Kan bala'in nan to da ke ni.
Ke
Da ke ni na ce.
A'a, a'a. Kai, ya ake hayya, hayya ne? Wai, waye angon nan ne?
Kai, me haka?
Baya ji ne?
Kai, me haka?
Baka fitowa.
Barka ne.
Ai zuwa ne in sauke nauyi na haƙƙin maƙotaka. Maka nasiha.
A hakan za ka mana nasiha kana haka kana haka kana layi kai ba ganyen bishiya ba ka ce ni za ka mana nasiha?
Nan da kake gani na Allah ne. Tammi.
Kai bar gani na haka, ni ma tsohon tubararre ne, ba abin da ba zan iya maka ba, ka bar ka fita daga ido na an wuce.
Ɗayan iska ne kai?
Kai ga kana babban ɗan iska? Kai tatil ka zo gidan mutane?
Ni ba ɗan iska ba ne. Kyakkyawa? Yawo, ai a kanta nake ba.
Ke koma ciki. Koma ciki.
Allah ya hana a ci mutuncin mata. Ba a cin mutuncin kyawawan mata.
Wai kai uban waye kai da zaka zo ka ce kai ne zaka yi min nasiha? A gidan uban wa kai zaka iya nasiha eh?
Allah ya hana a ci mutuncin mata musamman kyawawa.
Faɗa mishi gaskiya. Eh, maybe ga fi shi sanin addini ne.
Kai bar gurin nan. Kar in ci zan ci mutuncin ka, zan tuburmusa ka a gurin nan. Zan ci uban mutum ba. Kai bar gurin nan na gaya maka.
Mu mun san mutuncin mata. Sai na faɗa maka gaskiya.
Ka ga iska? Ba za ka bar gurin nan ba?
Ina kyakkyawar.
Wani wulaƙanci mutum yana iskancin sa na wanda ki madoki girme mako ba. Ai ina da hannu. Ku tufa ma ya ishe shi. Dan iskan ƙarya ka ke ka tafi. Kai za ga mun Allah. Kace kai ɗan iska ne, da na yi maganin ka. Bari in gani, ba ni da zaki. Don wulaƙanci da iskanci mutum ya zo yana min tangal-tangal, yana ta tambal-tambal, ina ta maganganu marasa mutunci, yana tattanka ki, yana wani cewa wani kyakkyawa a daina mata kaza, a daina mata kaza, kuma ba ruwanki.
A to me ya faɗa wanda ba daidai ba? Ƙarya yi? Ba kyakkyawan ba ce? In ba da kyau ka je ka auro ni ne? Ko ƙarya yi?
Akwai baya tambaya fa kai. Wannan ɗan iskan kuwa anya. Tunda dama an ce an yi dillancin kayan abubuwan nan a can, anya ko baki san shi ba dama? Wannan baki san shi ba kuwa? Ba ku da alaƙa da shi?
Ni kuma?
To ba haka ba? Yaya ina zuwa ina magana ina kare ki martabarki, ina mutunta ki, ina kishin ki, amma magana kike yi to gaskiya ya faɗa ƙwaya da sauransu.
Ni wallahi tallahi ban san shi ba da yau jiya da na fara ganin shi, ban taɓa ganin sa ba. Ni sai da na tare a gidan nan na gan shi.
To amma yau kika gan shi amma kike goyon bayan sa?
A to ina goyi bayan sa laifi ne? Ai ba ƙarya ya faɗa ba. Ya yi ƙarya ne? Ban da kyan ne? Ko ban da kyau ne? Ko kuma da ya ce a'a ka kula da darajar macenka irin ka daina ɓata matarka rai laifi ne?
Ba za a siya ba.
Ki san tumatir ki kira tumatir ko?
A'a, to sai na kira mai tumatir, gida da gidan haya ba za a shigo a yi talla ba.
Ke ga ba wannan magana ne yake ba. Ya kamata a ce kin san darajar aure. Magana ta gaskiya kenan, saboda wannan iskancin ba zan ɗauke shi ba fa. Ba zai yiwu in kama ta wani ɗan iska ya zo wai shi wannan wani shi ne mai wa'azi ba. Wani irin gida ne.
To in ya ma wa'azi laifi ne? Darajar aure ɗaya, ai baka san darajar aure ba. Inda a ce ka san darajar aure, ba yanda za a ɗaura maka aure a kawo maka zuƙaƙƙiyar mata har gida ta zo ta kwana wai ba kaza.
Ban gane ba kaza. Wai ke wani irin masifa ne na baki da zance sai na kaza. A an dinga magana kazan nan kenan.
Kazan laifi ne?
Ke aljanu kaji gare ki?
In na ci laifi ne? Ko kai baka ci? A'a.
To ina da raji'un. Yo ba gwara ma bugaggen baki da ke. Wancan shi an san tumbele ke ya bugu. Ke ana ganin ki mai hankali amma kina min iyo akan kaza dare. Kuma daren nan bai ba.
Ka kawo ta kaga in zan daɗa. Ni fa har aljanu zan iya ma akan kaji. Har aljanu yanzu nan zan je ya rikita ma amma aljanu na rantse da Allah akan kajin nan. Salin alin ka je ka nemo kajin nan ko kana neman kwanciyar hankali.
Salamu alaikum.
Yafi.
Bara in fita kazan nan ko ta uban waye in dan uwan ka miki dai in ta zauna lafiya.
Wallahi ko sata ne ka sato ta, shine darajar aurenka. Je ka. Je ka bala Sirajo.
Salamu alaikum.
Ina jin wannan sai na haɗa mishi da bori-bori wallahi sai na haɗa maka da aljanu aljanun ƙarya in ta juyar da ido. Na rantse da Allah ka zan ne sai ka kawo ta.
To, Lami.
Ma'azu, Ma'azu, a'a.
A'a, tsaya mana. Tsaya dan Allah ki koma, kin san ni ba so nake in dinga ganin ki a tsakar gidan nan ba.
Me ya faru? Ka ba ni fa tsaya ba fa fita zan yi. Kaga agogonka ne na gaba ka sa ba Ma'azu na fito maka da shi ka sa.
To, Allah ya miki albarka.
Amin Ma'azu. Yauwa, ko kai fa?
Kin ga irin wannan biyayyar da kike yi ba ƙaramin daɗin ta nake ji ba. Shi yasa kamar yadda nake gaya miki ki zaman ki a ɗaki. Idan na dawo na ganki a cikin ɗakin nan zuciyata sai ta fari.
Bari ka ji. Ina jiyan nan ba ka tafi ba?
Eh.
Ina wa'incan ɗin nan wa'innan baƙin nan da suka zo.
Eh.
Har ɗaki na fa su fa suka biyo ni fa har cikin ɗaki saboda ni sun ga irin tun da suka zo ban fita ba kuma kola ko motsi na ma ba su ji ba. Shine suka zo mu gaisa aka ɗan zo aka dai zazzanta kai ka san me ya faru ma?
To shikenan, me ya faru?
Ai in gaya maka da matan nan take bani labari abin da ya faru. Idan ka ji labarin nan Ma'azu sai ka sha mamaki. Wai ashe amaryan nan. He wannan Delu mai sigarin gaskiya ta ci sunanta Delu mai sigari. Anya matan nan wani irin son kuɗi take za ta iya sai da ƴarta fa akan kuɗi fa.
Wannan amaryar da aka kawo jiya?
Ƙwarai da gaske wai ashe amaryan nan da aka kawo wai ƴar gidan Delu mai sigari ce.
Subhanallah.
Ai wannan ba ma shi ba ne abun mamakin ba.
Eh.
Wai abun mamakin wai Delu mai sigari mijin yarinyar tata shi ta ba haya.
Kina nufin shi ma sai da ya biya kuɗin haya kamar yadda mu ma muka biya?
Ƙwarai da gaske kuma ko sisi bata rage mishi ba. Kamar dai daga baya dai ta bani labari wai ta rage mishi ma kaɗan, ta rage mishi ma da Allah da Annabi.
Ta rage ɗan kaɗan daga cikin kuɗin.
Ta rage ƙwarai da gaske.
Kai.
Ai shine ni kuma ka san inda mijin ya burge ni kai kai ya burge ni shine daidai matan nan. Ina jiya abin da nake ta so in baka labari kakin nan kake ta faman abun nan ina hayaniyan nan da na ji a ɗakin su.
Mhm. Eh.
Ashe shi kuma da ya tashi rama ka san me ya mata? Kazan amarci ya hana ta.
Na ji yanzu kina ji dan Allah ki koma. Kin san ni fa mutanen gidan nan ne, ni ba kowa ne ya min ba, musamman bugaggen nan. Ba ruwanki da shi fa.
Yauwa! Kai tab ai bari ka ji.
Yawwa.
Ina wannan bugaggen nan ai da kace bugagge sai ka tuna min ka gajiya.
To ke duk ina kike samun waɗannan labaran ke da na ce miki kar ki fito yanzu wannan labaran duka shawo iska ce take kaɗo su take shigar da su ɗakin ki.
Kai. Ina ruwana da shi ni na gan shi ne duk ina cikin daga cikin ɗaki nake jin abin da ke faruwa wai ya ga wancan bakon yana cewa ya yi tunanin ni ce kyakkyawa mene mene kai ka ji abin da yake ta yi ne. Ai kuwa haka matan nan ta ja shi sai ka ce akuya ta ja shi ta cikin ɗaki da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ma ko kaga amaryan nan ga ta gajeriya. Kai ai kuwa.
Lami dan Allah ya isa. Bakin ki kanin kafarki.
To ni me nake cewa?
Ba ruwanki da 'yan gidan nan kakki yadda wata ta zo ku dinga hira da ita. Ba ruwanki da fitowa.
Kaga mijinta ma fa ba yaro ba ne. Kai ma.
Dan Allah jiki. Na gode wannan hirar labarin da kika bani. Kike bana ba kya so in nemo mana abincin da za mu ci?
A sai ka dawo.
Dan Allah to shikenan eh.
To shikenan sai an jima.
To.
Dan Allah ki je.
To shikenan.
Kai. Wannan masifar da muka je muka taro wa wadan wallahi wannan masifar gidan hayan wallahi mu muka taro wa kanmu. Wallahi a wancan gidan lafiya lau wallahi na fi haske. Ke kanki kin fi jin daɗi amma wallahi wannan gidan ni gaba ɗaya ya fara faɗar da ni.
Baba ina wuni? Ina gajiya?
To, yau kuma baba na zama?
A dama ai baba ce.
To, ƙalau?
Abin da ya faru a baya ai matsala aka samu amma ai an riga an gama ai.
To.
Eh, su maran ma suna nan lafiya kuma tana gaishe ki.
To, madalla.
Eh, Baba Delu yayi alhamdulillah. To dama abin da yasa kika gani haka baka tata. Wato gidan da muke din ne to sai aka wakilto ni. Eh, a matsayina na sarki suka gani ya kamata in shige musu gaba. Wato akwai wani mutum da kika saka a gidan da alama biki san halinsa ba. Tubararren mashayi ne gaskiya. Tatil ike zuwa izo gidan nan a bige ya ta tambele kala-kala. Ƙarshe babban abin da ya fi damu mu shine inda yake tanka mana mata. Da ya ga wannan sai ya ce mata kyakkyawa, ya ce wannan tsuleliya, ya ce wannan tsaleliya, tsandareriya, haka zai taya ban su kuma a gaban mu fa baya jin kunya kowa.
To, in ban da abinka. Menene dan ya tanka mata ya ce kyawawa, ya ce munana ku yi ƙorafi, ya ce kyawawa kun yi ƙorafi, ya kafa gulmarsu ku yi magana?
Bai kamar biki fahimce ni ba, har da marafa yake tankawa fa. Yake ce mata kyakkyawa kuma bayan shi ma tabbar da matarsa kawai saboda ya ga matan sun fi nasa kyau.
To dan ya tanka mara mata ta ce? Matarka ce kuma kai ka ga damar sa ta a gidan haya ko in ce talaucin ka i janyo maka. Kaga ba za ka iya biyan kuɗin haya ba gidan ma da yaya ka kama ne. Kai daga kawai na rufa ma asiri na taimaka na ɗan yi ma rage shi ne haka fara sa mutane na ido? Wannan ya fi ka biyan kuɗin haya. Ka kiyaye ni.
To babbar matsalar ita ce yanzu shi sai mu fita mu bar shi a gida ya ki fita, in ma fita sai ya dawo yana tattanka mana matan da kiga za a samu matsala. To shi sa na ce gwaran ga miki gaskiya inda yadda za a yi a tashe shi ya ƙara gaba saboda mu muna cikin barazana.
Na ga kamar kai ne baka fahimce ni ba. Bari in maka gwari-gwari in maka lissafi dalla-dalla. Ni gida na haya ne kuma kasuwanci ne. Kuma duk wanda izo da kuɗinsa isiya zan bashi. Ni gida na haya nake kasuwanci nake don haka kwa ba maganar wai ka zo dan kana wani siriki ko wani abu sirikin da ya kasa ma biyan kuɗin haya sai da aka cika masa to ni ba zan yi wannan ba. Ni ba haka nake ba, ni ba delin mahaukata bace kuma ba delin matsiyata bace. Yawwa na gaya maka.
Shikenan.
Gobe goben nan in Allah ya yarda akwai wani ma dan ina da raguwar ɗakuna bayan shi akwai wasu ma. Kai ni ɗaki ko an cika a gidana wallahi tara nake ina ɗebewa sai in ƙara zuba wasu in sake sabon zubi. Kawai in za ku kwana da shiri ku kwana ni warki nake daidai ƙugun kowa kowa ya zaburo a bar shi ya kawo. Ni gidan Delu gidan shaƙatawa ne, gidan Delu gidan warwasa ne, gidan Delu gidan bin doka da umarni na ne, kawai umarni na kaɗai shine umarni na gaya maka.
To kuma Hajiya Delu mai sigaruwa za ki kawo yanzu kuma? Karki min hauka min maganar banza ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Menene shi ko da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na? Dai! Dai!
Ahmad, ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu, kike mana wani magana
Dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya bane, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, zaka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gida.
Kai fa magidanci ne, kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin Bilkisu Lawan, shiryawa game da bada umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da zaka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa nutsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a cikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinare TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Balele da salele gwaraza a fagen nema. Balele da salele sun shirya ma gidan aure. Salele ya samu amaryar safara tas tas. Balele ya samu yar duma-duma mai shekin haske. Gashi aure ya taso, balele da salele an girma. Shigar sutura mai kyau da ɗai ka gyara fagen nema. Shiga ta janar aure mu je mu tasir gidan kaya. Da mu da amaranmu mu cancare da fitar kaya. Mudassir Buraza gidan Malbaso gidan kaya. Malam in ka ga Mudassir suna a fagen nema. To a shafa fatiha don an yi gamo da mazan fama. Mudassir Alkasim hikima ta tallata hajoji. Mudassir Buraza ya yi fice a fagen yadi. A tamfa ko shadda da shi a baya adon mata. Balele da salele matasa a fagen nema. Da aure ya taso mu cancare da adon kaya. Mudassir Buraza gidan fita da adon kaya.
Mudassir Buraza gidan shiga ta atamfofi. Mudassir Buraza gidan hijabi da mayafi.
Gidan makurar shadda shigar matasa mai zafi. Gidan makurar leshi aje Mudassir anan yafi.
Ki je ki siyo a baya a ce a cikin Dubai kin bi.
Wannan sai a barwa Mudassir gidan sutura gidan kaya.
Mu je Mudassir Buraza gidan na gwamna gidan kaya.
Balele da salele suna so su siyo kaya. A baya har shadda da leshi da atamfofi. Mudassir Buraza gidan Malbasu gidan kaya. Balele da salele suna so su siyo kaya. A baya har shadda da leshi da atamfofi. Mudassir Buraza gidan Malbasu gidan kaya.